ولا نطيع فيكم أحدا أبدا.
Na'am.
وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Tabbat aram.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله، نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا musulmi da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da ku a wannan ranar ta Attanin 20 cif ga watan Ramadana, watan tara da tsarin watannin musulunci. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Ci gaba da tafsirin da muke yi a wannan masallacin na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ke anguwar Rogo cikin birnin Sokoto. Muna cikin Suratul Hashar, surar da ke jagorancin karantar da cewa imani, watan Allah Maɗaukakin Sarki, masu biye da addinin Allah za su zo farko suna da rauni, maƙiya maganin suke yanzu suna gamawa da su, ina sai a waye gari Allah ya damƙa masu ma ƙasa gaba ɗaya. Wannan sura za hashare da ke jagorancin karanta su an ba manta ba. To an rama mana aya ta 17, kamar salin ladina min qabli.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kamar salin ladina min qablihim, kamar dai waɗanda a gabaninsu ƙariban kusa zamani ƙarib bi zamanin ƙarib suwa ne wahum al-badar min al-mushrikina, sun sanya da na faru Badar, Badar kubra.
Zaƙu wa bala amrin, sun ɗanɗane banin musiba al'amarinsu. Ashe ko wanda ya ga aima wani abu, to shi yana da hankali ya sai ya ƙoƙari ya kuru. Zaƙu wa bala amrin uqubatihi fi dunya min qatlin wa ghairi, na kashe su da an kai da wani. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mu'lim fil akhirah, azaba mai zoji mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Misalin ma yanzu misalin su fi zama ayyuka ga sauran su mai munafiki na munafiqai wata khalluhum anhu, da kuma tahallubin da suke daga Yesu. Allah ya koma cewa kamar sanin shaitan.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Ƙarya ya kai. Wai shi ɗan ka cewa wai shi yanzu na Allah na. To Allah magana ga in dai mutum na da hankali yana da shi, yana da ce shi ɗan Allah, in dai kana musulmi, kai ko kahiri ya san shi ɗan ba na Allah na ba. Balle wanda adda imani, balle wanda aka biya abin ga da Allah Maɗaukakin sarki ya sabka ma annabi shi a tushen addini shine Alƙur'ani da sauran littattafan sama, Attaura, Zabura, Injila, kuma Ibrahim da sauransu. To shi nan sai Allah ya ce kamar sanin shaitan. Wannan fa wannan ana waton Allah ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallama saboda abin ya gudana, sahabbai sun sani. To mu ga mu kuma mu ma ba a karanta ma dubo aya hawa, kullum an karanta ma aya ba za a kai cikin aljihu ba, ko da ka tashi ka kakkaɓe. Eh, kai aka jawo hankalinka kakka waɗa a gidan jiya inda an ka hito. Shi Ƙur'ani shi dama ya ce Ƙur'ani kenan. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fa zakir bil Qur'ani.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kun gani ko? Shin wanda Allah ya ce ma annabi yi wa'azi da Alƙur'ani ga wanda ka tsoron ƙyacewa ta, yanzu Allah. To kenan in haka to ana yi mata tafsiri. Ashe bai zan wajibi farilla gare ka ba, tunda can Allah ya ce ma annabi kai wa'azi Qur'ani ga wanda ke tsoron ƙyacewa ta. Ashe ana tafsiri kai ko ƙoƙarin ka kai ka samu mahita. To saboda haka ba ana karanta Qur'ani ba ana haɗa mana tarihin waɗanda sun ka wuce magabata, kyaukyawan masu kyaukyawan koyi, da tarihin tsinannu, da tarihin salihai, da tarihin duniyar, da tarihin lahirar. Duk babu abin da babu cikin Ƙur'ani. An bayan da ko? To ba shi ɗaya ba, kai aka karanta ma domin ka san nai, kai mai saurari da kai mai karatu. Don mi shine to Allah ke cewa ka masal shaitan, kamar dai shaitan, iz qala lil insan, lokacin da yake ce ma mutum, mutum musulmi wa. To kai shaitan na ce mai kai kafirta, kai muna wa, mu ne wa aka ce ma, mu ne shaitan ka son yi ma wanga sharri, domin wanda la zan ba da kufur. Bayan mutum ya zan kayari akwai zunubi, don Allah kayari na da zunubi.
Wani iri a ganin kace yana zunubi, wani iri. Ya rufe littahi, an sa an kuble, ba mai buɗe shi sai in Allah ya mai rabo misali ko. To saboda haka kenan ka masalin shaitan, yadda al'amari yake ga shaitan, idh qala lil insan, lokacin da ya ce ma mutum, ikfur, ka kahirta da Allah, ka kahirta, in yanzu ka zan kahiri, komai daɗin duniya za a ɗau. Kai zan kahiri yanzu, in yanzu ka zan kahiri yanzu, kana ganin bambanci yadda duniya za ta taho. Kuma ga abin da aka yi, sai ya ɗauko, yana ɗauko wani aiki na kahircin tsintsa. Ya yi ma nunan bango sai ka haɗa. Balan ma kafara, lokacin da ya kafirce, ƙala shaitan. Tau. Mai gida ne da ya magana. To kana musulmi ka kafirce, yau ai mai gidanka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ya ce mai istihza'an, da izgili, shi na izgili na zai mai. Wasu kuyajin da zolaya, ka kafirce, shi bai labari yana ne, ka kafirce. Yanzu kahiri kake, ka samu me dan ya ta sharhoriya. Ya je da wawa. Inni bari'un minka, ni ban son ka abada. Wai dibi shedan, ka cewa wai shedan wai bai son wanda ya kahirta. Kuma har da ƙara, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni ko da haka gani na nan, ni tsoron Allah nake. La ilaha illallah. Haka abu yake ba. Har yanzu, har gobe. Don kaka yi tsammanin ko babu wagga aya tana can zamanin annabi. Kai. Ƙur'ani da kullum, kullum Ƙur'ani ɗaya laraf. Kullum Ƙur'ani yana daidai da zamanin da ake. Me yasa? Saboda mai zamanin magana ta ita. A haka yake kama addinin musulunci. Addinin musulunci da mutum ya tun abin da ya sa ba a yi ma waɗanda tare da addinin musulunci tsintsa, ba a yi musu. Ko ya taso ya faɗa da addini ko ba su addini, an gama da shi wannan. Saboda addini yana nan abada don mai shi a abada. La ilaha illallah. To sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni ka kahirta ni, ka kahirta. To ko da ga nan ka kahirta, ni ina tsoron Allah ubangijin talakai. Wai shedan ka ji har ta ƙara mai da ubangijin talakai. Ya ba Allah. Amma ya shedan dan bala jawla. Ka san iyakan mugun reno a wannan. Mutum, wato, shedan ya maishe ka gabu wawa. Damƙe wanda bai san inda ya ba kira hobi, bai bugagge, dambalallen Allah. Ya ko shi ɗaya ya kamata kai musulmi ka zanka tunawa. In waƙa te kan bambaro ta, to shi wannan wanda ya tura ka fa, ya baka yana can wai na ƙwarai na wai. Qala shaytan istihza'a wa sukhriyatin, inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka za a yi saura shaytan, haka shaytan ka suranta lil insani ga mutum. Amalan sayyi'a, mugun aiki za ka yi shi. Ba ga ko cikin faɗa ba zuciya, yi wa zuciya, kai ka sani wannan. Ce nake wani in ya zuciya bai taruwa, sai ya kwaɓa ta ta ɗaga da nan, sannan a ce to a'a, gidan yari. Sai kai tsartsara da cewa to yanzu abin da ka yi, kana ganin ka abin kuɗin to za bai ba. To yanzu mi za kake mai ƴan uwanka masu irin wanga zuciya? To Allah sai bari mugun abu sa. Allahu akbar. To shi shedan da kaga wani abu ya faru na taɓargara, musamman zuciya, a don haka annabi ka babu magani. In irin masu gibowa, akwai wani in ya zuciya fa, kamar mahaukaci ya koma, bai san abin da ya kawaɗi ba.
In an kai mai rikodin abin da ya kawaɗi wani zuciya, in ya zuciya yana faɗi manganu, in an kai mai rikodin shi aka bai taɓa. Ana haka wani bi malamai ya ganin in mutum ya yi irin wannan zuciyar, mai irin wannan zuciyar ta hauka, kowa saki mata ta yi ba kowa. Hakika ne in dai irin ta wannan wanda hankali ka ɓacewa gaba ɗaya. To irin wannan ba shi kenan ba, da ka kaɗa yanka shi kenan an gama. Saboda ka amal sai ya sai tura ka kai mugun aiki. Wai yuri annahu nasiru, sai kuma ya nuna zai taimake shi tun da ka halaka. Ya san shi yudi in wani abu ya faru wanda yana zai zan kamar cuta gare ka, zai zan kamar cuta, to sai ya zan sai a waye gari a ce, sai a waye gari ya ce to ko mai taho ko menene ya taho, zan taimake ka, za mu taimakon ka, za mu taimakon ka. Alhali ƙarya ya kai, ƙarya ya kai. Wa anna fi istikabihi rahatun, kuma in ka wada ga mugun abu huta da kai, da ka dora zunubai, ka dora yi ma Allah lahi, ka ƙibin manzon Allah sunna tai, ka ƙibin sunna tai, ka huta, ka sai ka jin daɗin ka. Yanzu ba ganin haka ga ka kamar cikin kurkuku ba, komi an kai da kaya ba ce haram, kamar bakon alhaji Makka. Ka san bakon da bai taɓa zuwa Makka ba ya ce Makka. To duk inda ta da aka tashi in cikin Laraba na sai ya ji hajji haram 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 haram, ya ce kai wanga yan kullum haram haram haram. A gane? To sai ya ji daɗin an cire mai haram, shi kenan ya yi tashar hola, ya ɗora jin daɗin lafsi ga kai. Hatta ya fitar insan, har sai ya ruɗi shaiɗan wata gabanin jarima ya faɗa ga laifi ɗan tsamo tsamo, ya tare ko shaiɗanu, sai shaiɗan ya bashi ya koma gehe. Ba da an yasta bi baya ya mai izgili. To waɗannan duk mutum kai ɗan adam ya kamata ya zan kai kana lura, kana kula, kana tunani inda za ka. To ƙarshen ta sai me zai faru? Ga misalin da aka kawo wanda ya zan abin lura gare mu musulmi, yana nan shi wa bakin daga ya ɗare shi ɗan yana nan, tunda ya riƙe da Allah, ya roƙi Allah ya bashi a tashin duniya. Kai ka san shi ɗan iyakan mugun ta cin Allah. Kai shi ɗan wai kaka ce ma Allah waya baka har lokaci kaza, kuma shi Allah shi ya tsara komi ne fa, komi ya san da abu ne da ya tsara, ya tsara wanga lokaci, wanga lokaci ba da lokaci. Wai shi ɗan ka to ka ce ma Allah wai ya bakka, wai Allah shi bakka har yau mai ba su, wai nan za a tashin kyama, wai Allah na kama wai shi yanzu shi wai Allah da yawa yi. To kaga ƙarshen da zai faru, ya ce yana da dai kai dai kana cikin wannan za a jinkirta ma ka ji taɓaɓɓe. Da nan mi zai cewa ya ce ya rantse da Allah sai ya fitar da.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya haka.
قال إنك من المنظرين.
To ka ji ko?
إلى وقت يوم يوم معلوم.
Ma'lum.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Ka kawo nan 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 nan.
إلا عبادك منهم المخلصين. قال رب فأنظرني إلى
Ɗaya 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 ɗaya, ba ni in yi jan bakin gida.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya ce ya Allah, ya Allah, kaɗan yanke ta manto har da za a tashi alƙiyama ba'as.
قال فإنك من المنظرين.
Ya mana ruɗe shi ɗan shi Allah ga jama'a a to shi kenan kenan an riga da shi kenan wa ba batun kuma cewa abu shi kenan kaga kenan kenan ya haɗa cikin wanda ba sai komi ba. Sai Allah ya ce a ina kana ne cikin dai waɗanda aka jinkirta ma rayukan su su kai
إلى يوم الوقت المعلوم.
Har zuwa yinin da lokaci sananne wannan da in ya tawa la ta'atikum illa bagata, ba ta to muku sai kwatsam. Alƙiyama haka take wannan tana nan eh.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
To ku dibi wani abu ga ayata yanzu, ashe shedan ya san Allah na da girma. To ashe dai wato kenan kahirai mai suwa wawaye ba su abin da suka yi ba. Shi ciyari hadin tsafa ƙala fa bi izzatika, wala da girman ka da ɗaukaka ka Allah diyo shi dafa sai na ɓatar da bayan gana ka ko da auya na ajimin gaba ɗaya da cewa wai gaba ɗaya kamar shi ka yi gonsu mugun tsinan na Allah, mugun ɗan ta'adda. Duk cikin halitta Allah babu wanda ya hishe ɗan ta'addanci duk cikin halitta Allah, waɗanda ba na ƙwarai cikin waɗanda ba na ƙwarai ba, don ba ga Fir'auna ba. To wane ne halaka Fir'auna? Illa Fir'auna ta'addanci da ya yi shi ɓamɓaro ta shi Fir'auna saboda bai san da ta bai daga ba ko lahira sai ya tsoro ɓamɓaro ta ana rabukum la'ala na shi ya ubangi ko ciki ya ce ya ɗora cewa kibdawa da ko bani Isra'ila wannan lokacin ana rabbukum la'ala ko cikin alloli ai akwai mai amma ni ya ni ne kowa ba Allah an gama da kai. Ma alimtu lakum min ilahin gairi shi.
قال يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
La ilaha illallah. Kun gane ko aramma?
Haka nan kallon.
Me ya ce musu?
قال يا أيها الملأ.
Wai Fir'auna ya ce ya ku mashawarta na waɗanda ka bi man da girma su amalau.
ما علمت لكم من إله.
A a yan ba ai bari bari ai an ba su gane mala'u ba za a ƙara wani musu.
Na'am.
Yanzu shugaban ƙasar Najeriya ko shugaban ƙasashe namu da mu da mun kasani nan wasu mala'u ne ministoci waɗannan 'yan gaban goshi wannan ko cikin ministoci kuma akwai yan mi 'yan gaban goshi. Fir'aunu ba yana da 'yan ɗan gaban goshi ba Fir'aunu Hamana ɗin nan da mugu mugu arne na mugun bade na ko kaya wadanci har duniya da baka cimma Hamana da wadanci. To mala'u yanzu kan an gano mala'u ko ya gano mala'u ya ku mala'u.
ما علمت لكم من إله غيري.
Ku sani. Ku sani ni ban san kuna da wani Allah in ba ni ba.
Bayan ce ya ce ana rabbukum al'ala ba, sannan ya ce to ban san kuna da wani abin bauta dibo ma alimtu lakum min ilaha, la ilaha sai wa? To shi ba la ilaha, la ilaha sai a yi fir'aunu ko sai a ce fir'aunu ya ka nuni can gare su. Malam zin rabu ne ilahin gari ya ce ya Hamana.
وأوقد لي يا هامان على الطين.
Saboda haka iman gina.
فاجعل لي صرحا.
Ka ya ta takawa.
لعلي أطلع إلى إله
Abin da ya sa ni ce ku yi haka nan don in taya isko ubangijin Musa.
وإني لأظنه من الكاذبين.
Waton ku ba ku gano ba, ni na gano saboda ni Allah ku ni ku bauta ma, domin ina da to kajo jiji da ci Allah ina da son waton ubangijin Musa da makaryaci na. To yau a yau ya yi kai wanga bai ishe ka ba yanzu kuma ai Fir'aunu din sai Allah ya gwada ma waɗanda an ba ta yi don kalmomin gada ya yi.
Na'am.
Ya zan Allah ya tona mai asiri, ya tona kuma wanda ya bi shi ya gani, kuma wanda ka wazantuwa har yanzu ana nan. Ta da lokaci ya taho an kai mai mugun, an kai mai mugun mugun kashi na walakanci. Kun san babu kashi a kashe ka irin babu kashi na walakanci irin a kai ka ruwa. Kashi na walakanci ka take lambayar a kashe ka ruwa da ranka dibo a ɗauke ka a tai da kai ruwa a ce kashe ka zai ga ka kamar dawo a tai a kaɗa ka teku, kuma nan kilomita 300, nan kilomita 300 ko ta kilomita a kai ɗage a sako ko ba ƙyale sai an makure ka ta kwanzan na ce to ku ƙyale shi kowa ya wace mahawar ƙwale kota kowa ya jirgi da zai kana hab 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 kana hab hab mi wani hab hab da kai ai da kayan da baka yi ba don an gama da kai. To haka an kai ma Fir'aun an kai halaka shi. Amma don Allah shi gwada mutane, shi Allah kullum yana abin da yana gwada ma bayi ne ga hanya alheri ga muguya hanya, don kowa ya ta gudu muguya hanya kai ta gudu hanya alheri ga tana Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah zo mana da ita. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya ce to fal yawma nunaji bi badalika.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Dama shi ne.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Yanzu ko Ka kawo ya ka kawo da
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Yawma nunaji bi badalika wa aya.
واليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
La ilaha illallah Muhammad. To abin da ya sa jama'a, wato ayar ga shedan ne ka rudar da mutane kuma bai bari ba. Shi a dalili ma kawo maku misalai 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 kuma da Qur'anin kuma da abin da ya faru din haka ne. To ba mu ita.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم.
Sai Allah ya kuɓutar da bani Isra'ila ya ƙetarar da su ga teku ɗin nan.
فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Kai Fir'aun da ya ga jama'a bani Isra'ila Annabi Musa sun ƙetare, Kai ko sai ka ce aha, mu mun san ana haka. Gulbi ya buɗe mana. Wawa. Wai gulbi ya buɗe masu. Don haka da shi da mu yanzu sun ka auka. Ya sa bulƙe-bulƙen ɗawayen kai ya faɗa ina lokaci ya taho.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Sai da nocewa. Sai da nutsewa ta taho ya nutse ya halaka.
قال آمنت.
Jibril ya ga babu makawa ta taho mutuwa. Babu inda zai na aibu aure. Ga gaskiyar teku. Su ko bani Isra'ila Annabi Musa na can suna can tudu suna cin kansu. Wai Fir'auna ka cewa zanna wai Wai to amantu billazi.
آمنت. آمنت أنه لا إله.
Wai na imani da wanda babu abin bauta sai wannan da bani Isra'ila kaji wa ɗibgaje wani bo don kai ya je na imani da wanda bani na imani da Allah na shiga musu sai ce wai don ya ƙara hissa abin na imani da wannan da bani Isra'ila ne sun kabi.
لا إله إلا الذي
Kun gane abin?
نعم.
Yau sai da ya jingino ga Annabi Musa da bani Isra'ila tunda suna ya yi ta kashi suna tun kana ɗan jariri kana yaro a yayi ka da miji a yanke kowa duk wanda ta yi ciki ko wace da duk wanda ta yi ciki ƙasar Misira da fa'al ɗinta in ta kuskuru ta kuskuru ta an ka kaddaro namiji ta haifa taurada shi yanka kera an gama da shi saboda gudun kan Musa tunda Musa na nan ta yi ka gane wannan da bani Isra'ila sun kai imani na imani.
وأنا من المسلمين.
To dibo don Allah in ka ce ka imani ka imani ba shi kenan ka kare ba. Wai har yanzu ne wai har yanzu wa ana mina musulmi na ina cikin musulmi. Sai Allah ce mi.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya ce yanzu da magana daga
Na magana yanzu.
A yanzu ko kun gano ni ba yanzu ko al'ana.
وقد عصيت قبل.
Allah ya ce Fir'auna yanzu bayan haƙiƙa ka saba tun gaba na haka.
وكنت من المفسدين.
Sannan bayan ka saba ma Allah ka zan cikin muyagu masu ɓanna hukunta min al-mufsidin domin ya faru.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Yau an riga ta ƙare ba ma kashe kaɗai ba za mu kuɓutar da jikinka ya taso gangar jikin a kai ta tudu waɗannan da sun ka riƙe ka ilaha wanda ka ce masu ilaha kai ilaha ne kai rabbuna kuma a'ala za mu yadda gangar jikin nan domin mi litakuna liman khalfaka aya domin waɗanda ya zan waɗanda a bayanka ta zan aya abun lura. Yanzu ku diwo wanga da mun ka riƙo to shi na ce mana Allah ne to ba kun gani shi yanzu shi na shi da lalle shi na to mun kuru kenan. Wani wani ce ashe wai ashe shi ko gigitacce shi bai ruwa shi ko wanda Allah ya rabu ya ce yanzu an ga shi na mun kuru domin Allah ce tunda Allah ya ce da tuku liman khalfaka.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To kun ga sai Allah ya ce saboda mai yawa da mai yawa da cikin mutane fahimta ayoyinmu ganewa ayoyinmu su gane ayoyinmu su fahimta su yage su ruɗaɗi na abin shi a gafilu. Idan Balarabe ya ce ba gafili ya ruɗaɗɗe to ruɗaɗɗe ba ko kai ne na iya jagoranci ko ina ƙasar min na zara ya tuna lagafil. To kun ji nan abin da ya sa wanka man tsaya wurin ya ku mutane Kamar sanin shaidan na muka magana. An hidda abun ga hili saboda ka san matakin da ka ɗora kai musulmi. An ƙara tuna ma, in can da ka sani an ƙara tuna ma. Don haka, to sai ga misalin abubuwan da an sun ka zo baya. Sai an ka kawo misalin haka ta faru lallai kamar sanin shi a ƙasa da sani kifur ɗin ga ta faru. Ku saurara ku ji. Wai wuya anna rahiban an yo an ruwaito kadiba tafsirin Qurtubi, sannan kadiba tafsirin kuma Sirajul Munir. An yi ruwaya cewa akwai wani rahibi, abin da an rahibi wato mai koma ya kwankwasa can ya yi kwankwason cikin gari, wajen gari, ya koma gehe ya ta bauta Allah cikin ‘yan bukatai. To da can gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Bani Isra'ila sun saba da irin wannan irin masu addini ɗin nan. Ka koma can ka yi ta wajen mutane ka yi tonga, ma'ana ka yi ɗan ɗakin ka ‘yan bukkarka kana ta bauta Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya to ya ce mana la raba na tafi islam, babu rahama ne jiya ko ba can ku zo yana Allah ya ga da ilimi. To miyawa ne ilimin ka? Sannan bautar ana bauta babu ilimi, in ba shine na an kalaka mutane ba. Ga mutum da ai suna ta ayar da mun kai rahaba ne ya ce ita da uwa ai dace. Saboda haka nan ji rahibin wannan lokacin ana yin haka kuma ana suna ne Barsisu, Barsisan sunan wannan rahibin, matan mai bauta Allah ne, abidun ne. Nazala inda hu imra'atu, wata mace ta zo ta isko shi. Wannan ga cikin wannan da faɗa muku. A'a, asaba halaman wata rashin ta same ta. Liyada u laha, don ya yi mata addu'a ta warke. Kun san irin wannan, irin waɗannan, kun san tun da shedan ya samun sa'a su, to mutanen gari in aka gano shi, ya su aka gano shi, ya yi kowa albarka a gani. To ana nan sai wagga macen ta ce ga abin da aka gare, to Allah ya mata addu'a ta warke. Ana nan da ta yi fasa ya lau shedan, sai shedan ya ƙawata mai tau tau wada ya sake ta. Ta ce da magani ba, sai shi ce mai kai wani da magani ba a gyare ta takwan in maganin haka ka yi. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Wani in dai kai dina da sharri a ɓatar da ɗan adam ga addini ne, da kaga wayan shi ɗan shi kenan. To shine ana nan, ana nan ko sai kai rahibi ka kun dai gano rahibi ya ji ciyariya mace, daga nan fahimta ta ciki, la ilaha illallah, sun makatalaha, sannan kuma ya kashe ta saboda kai da an ga. To jama'a kuma kun sani ya aka ta tawaru kai da aka gano na Allah ake aka na zuwa ka ce Allah yi kuma na Allah na kuma in kai addu'a na ganta abin ka kai ka koma can ba ka ga mutane da kyalle ga. To kuma sai a waye gari kai wa ga taɓargara. To ai sai shedan zai koma ce ma to tsaya, tun da waga tawa ba shi da ayi ba, kakka yadda a gano cikin gari. To mi an din kashe ta ya zan kowa babu kowa bai da labari kaji kuma la ilaha illallah. Kashe ta don tsoron khawfan min an yaftaha, don tsoron kai ya kumeta. Fadalla shaytanu qaumahu, da ya ji haka shi shaidan, sai shaidan ya yi niyya Sai je isko ƴan uwanta. La ilaha illallah. Ya ce ƴan uwanta, ya ce wuri kaza ga wuri kaza, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji. Sun ka taho. Kai, an kayo gaya. Shedan la'anatullahi alaihi. Ana nan da sun ka to, ƴan uwa sun ka taho. Fastanzilu rahibu, sai sun ka tabbatar da ba ci Allah jikan mallan. Sai suka sauka da rahibi. Abidin ga mai yawan bauta.
Na'am.
Liyaqtulu, dan su kashe shi ko. A ya dubuga mata. Ba ya dubuga mata ciki. Shedan ya ce mai to tsaya, in ga tun da ba kowa bai labari, kashe ta. To ya kashe ta. Shedan ya zabura ya ta ya ce to ku to kuna ku fada abin ga to ga inda take. Kuma kun ji abin da an ka ya suna tahowa dama ko da sun ka taho su ko suna ba da ta wallah su aika shi. Shine nan liyaqtulu, dan su kashe shi. Fa ja'ahu shaytanu, sai koma taho mai shi shedan. Shedan taho ba Allah fa wa'adahu an ammi, fa wa'adahu in sajada lahu, sai ya alƙawarin to tsaya. Na yadda zan taimake ka, amma ni ko ga sharadi. Sharadi ne, sharadi ne. Yi man sujada, taurara. Yi man sujada. Kanan shi adadi muka ce muku, duk wanda ka gora nama ko kai marku'i, ka bauta mai. Da bale sujada uwa uba. Ga Ɗan Fodiyo, shi Usman ya ce, rahimahullah, ya ce, mudalakan kai yi ma mutum haka, sun koyar da kanka haka haramun nan. Ka yi haka, in ka tage sai ka duka da kai haka. To, yi ma wani sujada, saboda wato abin da ya sa yin ruku'i da yin sujada, gaban nan guda bakwai da Allah ɗaya aka ba su, ka ba wani. To sannan ka to kanikanci me za ka yi? Ko kana mallam? Ka san an yi ma wani haka nan wata jiha cikin jihohin Najeriya, wani babban malami gabanin ya mutu. Wurin an ka ana gaisa shi babban malamin, kowa kwattai kwattai ya faɗa ma sai ya girki, kwattai sai ya ɓare ya sujjada. Ya an gwada ma duniya. To da abin ya kai inda ya kai, malaman sunna, malaman da sun kai ta magana. An ka kasa ba da amsa, babu amsa ba da gobe. Sai ya ce to ai abin da ya sa in saboda su wannan abin da ya sa wannan, ai su waɗannan ƙabilun al'ada su ta. La ilaha illallah. To ni musulunci ka faɗa da shi. Miyagun al'adu. Yanzu ga ɓanga guda bakwai, yin ruku'i, yin sujada, duk gaban ga guda bakwai duk sun shige ciki. Goshi, hanci, guwaya, horutta, mai horutta, duk ba su shige ba. Domin aka ba da kuma. To waɗanga ba a yi ma kowa, ba a duka ma kowa. Majalisar manzo Allah sa sanama ba ya mai haka ban bare kai, kai wai aka yi wai ni ga gane cikin musulunci. Ana batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, majalisa ta ba a yin wanga abu kai kace majalisa ka. Ba majalisa sunna ce ba. To ana nan iya ku jama'a sai ya yo kwashe sai shedan ya zugo mutane, ya zugo mutane. Tunda ya tona mai asiri shi bai da labari. Don ka to sun ka sabkar da shi don su kashe shi. Sai shedan ya to, sai za su kashe shi ba, sai ga shedan. Tunda kun san shedan yana ayyar kirewa ko? To ba, in ba ku manta ba, in ba ku manta ba, ba ta waru ba. Lokacin da sun kai abin ga, me aka ce mashi? Mitin. Da sun ka shirya mitin Makka su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ba su Abu Jahal na mitin ba, sai shi ɗaya faɗo. Abin ka ce kai tsoho daga ina hake? Mai aina fi a sha ya ji an na jadu. Kai tsoho da ina hake? Ya ce ni na ce, ya ce daga Najadu nake, cikin garuruwan ƙasar Makka da Makka ko akwai nisa tsakanin. Ya ce daga Najadu. Shi na waƙa jin wai ƙasar da yanzu ka an bari gina wai tsoho ɗaya zan ɗan kata kwana irin tsohon zamani, tsohon bariki haka. Zai ci kai a ni to ni kaga wala ba wani tsohon ni da tsohon na jadu. Shi bai sani ba, ya ce maka ne ni da shedan. Subhanallah. To shine sai me ya kai faruwa? Shedan ya to ya yi alƙawari da shi in yi mai sujjada zai kuɓutar da shi, ayyun ji minhum. Fa sajada lahu, sai ya sujjada ga shedan. Shi Barsisa sunan mutum ɗin kenan. Sai ya sujjada ga shedan. Fatabarra'a minhu, sai shi kenan sai ɗan ce na baranta da gare ta, kamar sanin shedan da ƙaryanta.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Na'am.
فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Allahu akbar. To duk wanda zai hada da wannan abin da ya faru da Barsisan da shedan da kuma ƴan uwan wagga da Barsisan ya yi mu ciki ta taimu da magani. To kun jiya, masu riƙiya ku ji tsoron Allah. Kowa ta biya kai wannan. Masu riƙiya ku ji tsoron Allah. In kana da imanin ka cikakke, shedan ma bai bari ku gana ba. Kana tahowa ka fara kayan Allah da maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai akan maganin shedan, yanzu yana bar wurin, kuma ka ba da magani kuma cikin ikon Allah. Amma kana riƙiya ko ina ka lagude na mace, wace irin riƙiya ta wagga ta shi ni wace irin ta wagga? Ai daga nan shedan sai ya shiga, tunda mutum ba tsararre na ba. Tsararre sai wanda Allah ya tsare wallahi. Kuma tsare wannan sai in kana nesa da nesa da shedan, mugun shedanin ga da Allah ya ce ya yi wannan nasu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna lillahi wa inna Me ya dalili aran ma?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Kun gane ko? Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alƙawarin Allah gaskiya ne.
Wala taghurrannakum.
Kada mai ruɗu ya ruɗe da ku.
Wala yaghurrannakum billahi.
Kada ainihin wato duniya da ni ya tsore ku nan, kada mai wani ruɗaɗɗe ya ruɗe da ku kuma ya shishi ta ku halaka.
Na'am.
Don me?
Inna shaytana lakum adu.
Shi shedan Allah, wato a cikin Qur'ani da Allah ya tauɗin shedan ya ku bani Adam, shedan maƙiyin kuna, maƙiyin kuna, maƙiyin kuna shedan. Wallahi sai ka sa alƙalami ka tara ayoyin da Allah ya ta cewa shedan maƙiyin bani Adam. Inna shaytana lakum aduwwun.
Fattakhidhuhu aduwwa.
Haƙiƙan shedan maƙiyin kuna, ku riƙe shi. Umarni na wanga, ba wai ba labarin Allah kai, umarni ne, fattahizu aduwa, ku riƙe shi maki. Ni a dalili sai Allah ya faɗa muku kai abin da yasa yana kiran ku zuwa ga wata sa'ira wanda da dai tanadi mai ruri. To ba Allah ya riga ya aiko manzanni ba, shikenan bani Adam yana zuwa da hujja babu. Saboda haka shine nan baka na aqibatu ma annahu baina da hadin zai biya ba ta jiya ba.
Aja. Eh? Inja?
Uku daidai. To ai muna da minti 10 wanda kun ga can ka mu fara. Mana hadi mu tsaya nan ko? Mu tsaya nan. Eh? To, ana mu tsaya, amma dai bari mu fassara wannan. Ya kowace ta, ku yi hankuri. Fakana sai Allah.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Allahu akbar. To ƴan uwa musulmi, kun ji abin da mun ka ba da labarin shedan da kuma barsusan. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce fakana aqibatu ma, sai zan ƙarshen su su biyu ɗin ga da shedanin ɗin na aljani Da barsusan shi ko wakilin barsusan da na haɗuwa ta tashi.
Da barsusan.
Tunda shi ɗin shedan shi yana nan guda. Ille sai mataimaka ne, akwai na mutane. Shedan mutane misali ko. To da barsusan kai da ka gano barsusan ya waɗa ga wanga ɗari, to wallahi kai ta kanka. Don haka mi yasa magana aqibatu ma zai zan ƙarshen su algawiyu, sai zan mai batassuwa, wal maghawiya, da wanda an ka batassuwa. Bin nafsi khayr abin da kana wuqu'ul ishzaz fi rabbi ismuha annahuma, cewa su ƙarshen su biyu ɗin ga finnar, cikin wuta. Kuma matsala abun ya ku jama'a, ba shiga wuta ba, rashin arziki. Kun san ko da lahada ƙirta ido kake jahimu ne, inna lillahi, ko ba ganin jama'a. To akwai abin da shi ko watan shi ko yan ya faru, to shi kenan kama an kula ƙofar tuba. Mamakin ƙila ka samu zuwa da kurakurai, an te an ɗan ƙone, an babbake ka, ai ma horo tun da yaƙiya, amma ka yi kullu Allah ya zai kai, wallahi ga da shi kuma dai babu daɗi fa, kuma ba ma daɗin hudewa. To amma da shi da Khalid ne yawa. Saboda haka shi da ƙarshen su annahu ma fin nar, za cikin wutar jahannama, khalid ne fiya kuma abada. Saboda ni laihin ya haɗa da shirki. In ka yi ma wani sujjada da gangan, to ka ta musulunci. In ka yi ma wani ruku'i da gangan, ka sani Allah ɗaya kawa, ka ta musulunci. To dibo sauƙi sauƙi a ci haram misali wai, an gane ko? Wa zalika jaza'u zalimin, wannan shi a sakamakon mu nan zalimi na ba zalimi mai tsakanin bayi da bayi ba, a nan zalimi na alkafirina, wanga shi a sakamakon kafirai. Aw jaza'uhum khizlan, ko ƙarshen sakamakon su khizlani, to zalta shikenan an gama, mutum me ya san inda yake. Yawa musulmi, saboda lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Muna fatan kurakuran da mun kai Allah shi yahe mana, abubuwan da mun kai daidai Allah ka ba mu ladan, ka ba masu saurare ladan abin da mun kai daidai, ka gafarta mana, ka gafarta musu abin da mun kai musu kuskure. Allah ka ba mu iko da abin da muka faɗi. Allah ka ba mu iko da abin da muka faɗi don neman yadda. Ya Allah, buƙatoci mu muna da su Allah daban-daban, da kuma da suka ana mana buƙatoci daban-daban. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka sai inda tara. Allah, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, Allah don isa muka azimul adam. Ya Allah, ya Allah, babu inda za mu kai kuka a shahe mana sai gare ka Allah. Allah, kai abin bauta na gaskiya. Allah, ka ba mu ikon bauta ma kamar yadda ya kaso, yadda an ka aiko annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ya Allah, ka tsare mu da sharrin shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljanna. Allah, ka kare mu daga shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljanna. Ya Allah, ka riƙe mana ibada mu, ka riƙe mana imanin mu. Ya Allah, ka kare mu daga talalaɓe harshe. Ya Allah, ka kare mu daga musibbu, ka tsare mu sa musibbu a jawo ta sami mu ko mu jawo ta samu su.
Ya Allah, ka ƙara aza mu bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka sa mu cikin masu yi donka, masu bari donka, su yi donka, su bari donka. Allah, ka sa mu cikin su mukhlisina lahu din. Ya Allah, muna da buƙatoci Allah, waɗanda suke roƙen buƙatocin su, Allah ka sani, ba mu san su buƙatocin ba. Ya Allah, ka biya mana da su gaba ɗaya buƙatocin. Ya Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah, ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ka yaye mana kurakuranmu, ka gafarta mu uwayenmu da 'yan uwayenmu, ka gafarta mu kakanninmu maza da mata. Ya Allah, shugabancin da ka ba shugabanninmu, ya Allah, ka taimake su da yawan adalci, ka taimake su da yawan adalci da Allah. Ya Allah, ka taimake su da ganin tausan talakawa da ba da haƙƙi ga talakawa. Ya Allah, ka ba mu iko yi masa da'a don girman zatin ka mai tsarki, ka kare mu da mu da su gaba ɗaya daga sharrin shayaɗin jin wal ins, don girman zatin ka mai tsarki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.